A'udhu billahi samiul alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. To, masu girma manyanmu a wannan zaure mai albarka da sauran malamai da ko da yaushe suke ta ƙoƙarin ilmantar da mu akan abubuwan al'adu da sauran makasudan da suka sa aka kafa wannan zaure mai albarka. Ina muku gaisuwa ta musamman. To, bayan haka na ji wani ɗan ta'aliki da mai girma Profesa Aliyu Kankara ya yi a kan tarihin, takaitaccen tarihin Hassan Sarkin Dogarai. To, bayan na saurara na ji da kuma da wanda ya masa tambaya da kuma shi ɗan gajeren takaririn da ya yi a kai, sai na ga cewa ina da ɗan abin da zan ƙara haske a kai. To shi yasa na ce ni ma bari, kamar yadda ya yi audio, ni ma bari na yi audio, na faɗi ɗan abin da Allah ya sanar da ni akan wannan al'amari. Shi Hassan Sarkin Dogarai bai gaji sarautar Sarkin Dogarai ba. Faufau mahaifinsa bai yi sarautar Sarkin Dogarai ba kamar yadda shi Dr. Amin Professor ya faɗa. Shi mahaifinsa ana ce masa Abbani, ainihi shine babban zagin wazirin Kano Gidado. Bai yi dogari ba kuma bai ma yi aiki da sarki ba har Allah ya masa rasuwa. Kuma duk a iya waɗanda suka yi sarkin dogarai babu wanda yake da alaƙa ta jini da shi Hassan Sarkin Dogarai. Domin a iya tunawata na san cewa a waɗanda na sani sun yi sarkin dogarai akwai Mai Abela, shi ya yi sarkin dogarai tun zamanin Sarkin Kano Tukur. Sannan daga shi sai sarkin dogarai Jan Kiyashi, daga shi kuma sai sarkin dogarai Mai Kano. Duk lokacin da kaji an ce Mai Kano a fadar Kano, to ana nufin Abdullahi, shi ne ake masa inkiya da Mai Kano a matsayin alkunya. To daga sarkin dogarai Mai Kano sai aka yi sarkin dogarai Sama'ila, ana dan takaita akwai ana ce masa Ila, sarkin dogarai Ila. To daga shi kuma sai sarkin dogarai Adamu. To shi wannan sarkin dogarai Adamu shi ma ba shi da alaka da Hassan, kamar yadda Shata yake cewa Hassan na gidan Adamu. To shi gidan sarkin dogarai lokacin sarkin Adamu dan yayi sharafi sosai, sai ake ce da gidan sarkin dogarai gidan Adamu. To ina ga shi yasa Shata ke ta'allaka shi da Adamu da yake cewa Hassan na gidan Adamu, amma ba su da alaka ko ta yaya. To daga sarkin shi wannan sarkin dogarai Adamu sai kuma aka yi sarkin dogarai Ɗan Gudul, wato Muhammadu. Shi ma Ɗan Wudil ba su da alaka da Hassan Sarkin Dogarai. To shi Ɗan Wudil da ya rasu shi ne Hassan ya gaje shi. To kuma har ila yau ba kamar yadda shi mai girma Profesa ya faɗa ba, ba a nemi Hassan ya zo ya sarkin dogarai ya ce a'a baya so ba, sai da aka takura masa, sai da aka matsa masa sannan ya karɓa. Lokacin da shi Ɗan Wudil ya rasu, Hassan yaro ne a gidan Galadima, yaron Galadiman Kano ne a marigayi Tijjani Hashim, Allah ji kansa. Ya daɗe yana yaro a gidan a Galadima, daga baya har aka yi masa shamaki, shi ne shamakin Galadima. Kuma lokacin da sarkin dogarai Ɗan Wudil ya rasu, mutane da yawa sun fito neman sarkin dogarai. Zan iya tunawa akwai magayakin dogarai Kursi, shi ma a ɗan gidan Galadima ne, kullum yana gidan Galadima, saboda haka shi ma ya fito yana nema. Zan iya tunawa akwai Lifidi ɗan Asabe Dogari, shi ba nema yake ba, mutane ne da yawa da manyan mutanen fada da hakimai ake ganin cewa shi ya fi dacewa a yi masa. To amma yana da 'yan matsaloli da yawa na ma'amala, saboda shi baya ganin kowa in ban da sarkin Kano. Ko gaishe shi kai ba zai ansa ba, ko kai waye kuma ba kowa ne yake magana da shi ba, kawai sai dai ya kalle ka. To sai a ga cewa za a samu matsala a ce an a yi masa sarkin dogarai, saboda sarkin dogarai ina da mutane a ƙarƙashinsa da dole ma'amalar tasa sai ta fita haka. To saboda haka sai ba a masa ba.
Zan iya tunawa wanda suka nemi har ila yau akwai Idi Canada, lokacin nake ga yana Majasiddi. To da su dai da yawa haka, amma saboda ba wanda zai iya gasa ko takara ko bugawa da wanda Galadiman Kano Tijjani Hassan yake so, sai aka yi wa shi shamakin nasa a Hassan. A lokacin ma Bishiya ake ce masa, ana ta ce masa Shamaki Bishiya. Kowa ya san shi a lokacin a gidan sarki, a fada Bishiya ake ce masa. Ba a san mutane da yawa ba san ainihin sunansa Hassan ba sai bayan da ya zama sarkin dogarai ɗin, sai bayan da a Shata ya masa wannan waƙar Hassan Sarkin Dogarai, sannan ma aka ji ainihin sunansa, amma kowa Bishiya ake ce masa, Bishiya. To wannan shine ɗan a ƙarin hasken da nake so na yi, kuma muna godiya sosai ga musamman irin su Profesa Kankara da kullum ba sa gajiya da ilmantar da mu, sun sadaukar da rayuwarsu kacokan wajen yin waɗannan bincike-bincike, su kai goro su kai mari, su je su jiyo abubuwa, su tattauna da mutane waɗanda mu da muke nan ba za mu iya zuwa mu same su ba, amma su za su kashe kuɗinsu su gari ya gari, su niƙi gari, su je su tambayo mana a wani abin don su ƙara mana haske. Muna godiya ƙwarai da gaske. Salamu alaikum.